Masu kallonmu, barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Zauren 'Yan Jaridu. Shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SBTV, ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako domin tattaunawa musamman akan muhimman batutuwan da suka taso a jiha da ma ƙasa baki ɗaya, wani zubin ma mukan tsallaka ƙetare. Domin tattaunawa a cikin wannan shirin dai, 'yan jarida ne muke gayyatowa domin yi mana fashin baki akan muhimman batutuwan da suka taso. Kamar kullum, a yau mun sake gayyato jerin wasu 'yan jaridu waɗanda za su taya mu tattaunawa a cikin wannan shirin na yau. Tare da mu akwai ɗan jarida mai zaman kansa kuma malami a jami'ar gwamnatin tarayya da ke a nan garin Gusau, Dr. Anas Sani Anka. Dokta, muna yi maka barka da zuwa a cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Akwai kuma mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda kuma ma'aikaci ne a kamfanin dillancin labarai na ƙasa, wato Malam Abubakar Ahmad. Malam Abubakar, muna yi maka barka da shigo a cikin wannan shirin.
Man Nairu, barka da warhaka. Masu kallon mu, barkan mu da azumi.
Masu kallon mu dai, suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci akalar wannan shirin na yau. Shirin kuma zai tattauna ne dangane da muhimman batutuwa biyu da suka shafi jihar Zamfara. Wa'annan dai muhimman batutuwan su ne maganar umarnin da shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ba da na hana haƙo ma'adanai a jihar Zamfara. Akwai kuma maganar kafuwar jami'ar gwamnatin jihar Zamfara, wadda a satin nan ne mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya naɗa shagabannin gudanarwa na wannan makaranta waɗanda za su ci gaba da gudanar da al'amuran makarantar. Domin tattaunawa a cikin wannan shirin da ya kamar da kuka gani, na sake gayyato wasu jerin 'yan jaridu waɗanda za su kawo muku fashin baki dangane da waɗannan muhimman batutuwa guda biyu. Bari in fara da kai, dokta. Wannan batu dai na haƙo ma'adanai ya kwana biyu da ita gwamnatin tarayya Najeriya ta ba da umarni cewa a dakatar da haƙo ma'adanai a jihar Zamfara, musamman saboda wasu dalilai da suka ba da na cewa matsalolin harkar tsaro suna da alaƙa da shi wannan aikin na ma'adanai a jihar Zamfara. Kawo yanzu, ya ka kalli wannan umarnin da shi shugaban ƙasa ya ba da?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhaji Dahiru, kaga na ɗai, bisa ga recent development, wato abubuwan da muke Ina ganin satin da ya gabata CP, kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, akalla ya kai ziyarar gane ma ido a ina ganin wurin haƙan ma'adanai ya kai uku a jihar Zamfara.
suka faru da baya bayan nan.
Na ƙarshe ma da ya je nan ne aka samu wasu 'yan Chinese a wata daba ta Kwali a Bukkuyum. So wannan shi zai nuna maka cewa ila ina ganin a hasashen da wasu ke na cewa har yanzu ana nan ana haƙan ma'adanan nan, tunda dama hanyoyin da ake bi wajen haƙan ma'adanan ba hanyoyi ne waɗanda suke na ƙa'ida ba. So gwamnati ta ba da umarni, kuma in ka dubi buƙatar da ke akwai na baza jami'an 'yan sanda akan matsalolin da muke da su da yawa yanzu, baka tunanin kwamishinan 'yan sanda ya kwashi wasu 'yan sanda ya zuba daba domin su yi gadin masu haƙan ma'adanan nan. 'Yan sandan nan su yi karanci. Sannan yanzu ka dibi matsaloli, ana buƙatar su su yi tsaron boda, ana buƙatar su su yi enforcing na wasu ƙa'idoji da kuma dokoki na waga harkar cutar ta mashaƙo da ake. To duk da cikin waga musibar da muke da haɗuran da suke tattare da wannan abun, zaka ga akwai bayanai masu zo mana cewa har yanzu ha mafi akasarin dabbobin nan ba a daina haƙan ma'adanan ba. Sannan duk wanda yake mai lizimta bi titin nan na Maru wajajen Jabaka zuwa Kadaure da safe, zaka gansu saman babura da kayansu da shebur shebur ɗinsu da kwanon su na ƙauyawan nan. Zaka gansu uku, mutum uku saman babur suna zuwa, kuma ka san daba suka tasan ma wurin abun nan. So kusan dai a ce yanzu in kai magana da mutanen Anka, Bukkuyum, dabacin tabarikin daji tsakaninmu da Wasagu a Birnin Kebbi, za su gaya maka har yanzu ana nan ana haƙan ma'adanai. So kaga shi shugaban ƙasa ya ba da wannan umarni da aka da matsalar taɓarɓarewar tsaro da aka samu a jihar Zamfara kwanukan baya, yadda abubuwan suka ta'azzara, kuma ana ganin ba a akwai dangantaka tsakanin waɗanga dabbobin na haƙan ma'adanai da kuma ainihin kashe-kashen al'umma da ake a jihar Zamfara. So kaga za a iya cewa gwamnatin tarayya ko shugaban ƙasa ya ba da wannan umarni ne la'akari da ganin tasirin da abun zai yi wajen Kawo sassauci ga kashe-kashen da aka yi.
Ko bayan ma kashe-kashe, dokta, yanzu idan kan lura irin yanayin da duniya take ciki, musamman ko don barkewa waɗannan cututtuka, alal misali a jihar Kano, baya ga cutar corona, an ce an samu barkewa Dan sankarau da amai da zawo haka nan.
ɗan sankarau.
A jihar Zamfara ma, sanadiyar wannan haƙo ma'adanan da ake barkatai, idan zaka iya tuna, ai an taɓa samun cutar gubar dalma. Wannan ma yana zai iya taimakawa wajen ƙoƙarin ganin cewa an kiyaye rayuwar mutanen jihar Zamfara a kai.
So yanzu dai dama mu abin da mu muke faɗa shine shugaban ƙasa shi ya gama nashi, ya ba da umarni, IG ya yi declaration, kuma ya umarci kwamishinonin 'yan sanda na jihohi su tabbatar da cewa an hana. To amma kamar yadda na gaya maka, dambu in yawa bai jin mai. Matsalolin da ke buƙata attention ɗin 'yan sanda masu yawa ne. Sannan musamman yanzu yanayin da ake ciki. So kusan dai a ce gaskiya idan shi wannan umarnin babu tabbacin cewa ana iya bin shi ko kashi 50 cikin 100, saboda magana ta gaskiya, in ka shiga mining communities ɗin ga al'umma za su tabbatar ma cewa ana nan ana haƙa ma'adanai. Sannan wata daba ka dibi distance ɗinta da gari, wallahi wani jami'in tsaro bai ma iya sanin ina daba take. Sannan yanzu in ba yaƙi ɗan sanda zai je ya da su ba, wata daba bai ma iya tunkarar mata, tunda a Zamfara mun san akwai dabar da adadin mutum sama ga 6,000 cikinta.
Masu haƙo ma'adanai.
Masu haƙo, masu wani majiya ƙari da ake wanda sauran haƙo ma'adanai. To ɗan sanda nawa za ka iya turawa wace su misali? So kaga duk wayan ga abubuwa ne, amma ni ina ganin akwai buƙatar tsakanin ma'aikatan lamuran muhalli da ofishin kwamishinan 'yan sanda da kuma ofishin shi federal mining officer ɗin nan Zamfara, a samu hanya da za a bi a ƙara inganta wannan tsarin kamin Allah ya kai mu lokacin da za a ce shi shugaban ƙasa ya walwala wannan umarnin da ba da.
To madalla, dokta, bari in zo wajen Malam Abubakar. Malam Abubakar, wannan maganar ma'adanai da ake haƙowa a jihar Zamfara, duk da yake gwamnatin tarayya ta riga ta dakatar da wannan aikin a halin da ake ciki yanzu a jihar Zamfara da ma wasu jihohin da ake fama da matsalolin tsaro. Muna magana ne akan jihar Zamfara. Zamfara ko can ainihin ma dai da ake yin wannan aikin na haƙo ma'adanai, ba mu da takamaiman bayani na irin kalar ribar da gwamnatin jiha take ci wadda ake amfani da ita ta hanyar wannan haƙo ma'adanai ɗin domin ƙoƙarin gina ƙasa da suwa. A naka ɓangare, wani irin hasara kake ganin ma dai ana tafkawa ta yadda ake kasa yin amfani da su wa'annan ma'adanan yadda ya kamata domin taimaka ma ita gwamnati, musamman wurin dogaro da kai, kasantuwar yanzu duk abin da ake yi sai an jira watakila ƙarshen wata an yi taro na asusun ƙasa, an ɗan kira, an ɗan ce gashi, alhali kuma ana ganin ga arzikin nan cikin gida?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Man Dahiru, akwai magana na yaƙi da shi Anas ya ɗauko. Cewa in ka ɗauki yaƙi, kamar sai dai ka ɗauki yaƙi ne ka kai musu cikin dajin nan a tunkari mutanen nan. To ko yaƙin ka kai, ba za ka iya tunkaran su ba. Domin ko zuwan nan na baya-baya da shi kwamishinan 'yan sanda ya yi a wannan wuri, sadda ya je sai da aka ce sun ga mutane fiye da 100 waɗanda suka ruga cikin daji. Cikin wannan yawan, kaga dai yadda tawagan kwamishinan 'yan sanda take. Cikin wannan taron mutum 100, a ce ga 'yan sanda da bindigogi da kuma sauran jami'an tsaro duk an zuzzo wuri, amma kafin su isa wurin, mutanen da duk sun ɓaɓɓace cikin daji, mutum biyu kawai suka samu suka kama. Kaga ya nuna cewa ba yadda za ka yi da waɗannan mutane. Sannan maganan su bar wannan abu, ba za su taɓa barin shi ba, domin akwai fa maganar talauci da rashin aiki. Idan mutane talauci ya addabe su, to dole ne su nemi duk hanyoyin da za su bi su sami abin da za su samu. Kakka manta lokacin da aka sami cutar guba ɗin nan a wajejen Bagega, an sami ya gidaje da magidanta da yawa waɗanda suka nuna ba za su bar wannan sana'a ba, duk da gashi matansu na mutuwa, su mazan na mutuwa, 'ya'yansu ƙanana, wa'yansu matan daga ciki za su fito da nakasu, sannan su ba za su daɗe a duniya ba bayan haihuwa. To kaga duk akwai wa'annan matsaloli. To batun asara kuwa da ake magana, ai ba ma a kawo maganan asarar da gwamnatin jiha take a cikin wannan batun, domin ba ko kwaban da yake shigowa gwamnati da sunan kuɗin shiga akan wannan abu da ake na illegal, wanda ake cewa kamar suna yi ba bisa To abin da nake son faɗa, mun taɓa faɗin shi a wata hira da muka yi a nan wurin, cewa akwai lokacin da 'yan Hukumar NCDC, hukumar kare muhalli da menene, wanda suke abubuwan nan na mashako yanzu.
ba bisa ka'ida ba. Masu hukumar da ke kula da daƙile cututtuka ta ƙasa.
Sun shigo lokacin da aka yi na batun
na Bagega, ƙwarai da gaske.
Yau lokacin Professor Abdulsalam Nasidi shine shugaban wannan hukuma. Ya zo nan ya yi taro na mutanen da ke da hannu a cikin batun harkar tonon ma'adanai. A lokacin ya ce a wannan shekarar budget, wato Kasafin kuɗin jihar Zamfara biliyan 60
kasafin kuɗi.
da uku.
Da uku.
Da bakwai ne ko?
63.
Da uku ne ko? Kana wurin na tuna.
Na'am.
Ya ce a lokacin asaran da aka san an yi na fitowa da wannan ma'adanai, a fita da su ta hanyoyin da ba su dace ba. An fita da ma'adanai wanda a saninsu a wannan lokacin kenan kawai, a wannan shekarar.
Wanda sun san da
wanda suka sani.
Ina ganin shekara ta 2014.
Yawwa, an fita da ma'adanai na fiye da biliyan 60.
Biliyan
biliyan 60 a wannan shekarar.
Kwatankwacin kasafin kuɗin ma gaba ɗaya na Wanda suka sani
wanda ma suka sani fa kenan. ƙwarai. Which means ya wuce wanda abin da gwamnatin jiha take buƙata kenan ta ci gaba da al'amuranta na wannan shekara. To kaga barnar da ake yi, Allah kaɗai ya sani. Sannan tunda gwamnati bata damu ba, don ko a lokacin gwamnati bata nuna ta damu da wannan abu ba. Sannan kuma kakka manta cewa ma'adanai na ƙasa suna ƙarƙashin gwamnatin tarayya ne. Saboda haka gwamnatin jiha ba ta da baki sosai. Amma kakka manta kuma cewa ƙasa jihohin da ake tonon man fetur, wanda su ma kamar ma'adanai ne na ƙasa, su suna cewa gwamnatin tarayya dole sai an ba su wani kaso na abin da ake samu.
Kamar ana faɗi ana ba su kashi 13 a yawa.
To Idan da za mu yi maganan haka, tunda ai an san cewa duk inda aka keɓe inda ake tono ma'adanan na akwai masu su.
na cikin abin da aka tara.
To tunda akwai ko masu sun, ya kamata a ce suna ba wa gwamnati wani abu a kowace shekara, ko da kaɗan kaɗan ne, at least dai gwamnati za ta sani cewa ta ɗan kamo wani abu ta nan wurin. Misali, a ce gwamnati za ta iya samun ko da biliyan 10 ne a shekara, tun da gashi tana asaran biliyan 60, fiye da ma haka. To a ce ta samu biliyan 10, kaga za ta iya daɗe abubuwa da yawa da wannan kuɗaɗen idan da an ba su wannan kuɗin.
Na'am. Wani batu da ya jan hankali na a cikin bayanin ka shine maganar cewa duk da ɗimbin matsalolin da suke tattare wurin wannan aikin na haƙo ma'adanai ba bisa ka'ida ba. Alal misali, mun yi kayi bayanin lokacin da aka samu barkewa wata cuta a yankin Bagega na karamar hukumar mulki ta Anka, mutane da dama sun rasa rayukansu ƙwarai da gaske, mata masu juna biyu cikan nasu sun zube, maza din ma sun dora mutuwa haka nan haka nan, kuma jama'a ba su daina ba saboda watakila talauci da kuma rashin aikin yin da akwai. Menene ya kamata gwamnati ta yi don ceto rayuwar al'umma akan wannan?
To ko a lokacin bayan su Professor Nasidin sun zo sun yi wannan, akwai wani taro kuma da suka yi, aka kai mu Anka, shi ma da shi Anas.
Kwarai da gaske.
Aka kawo mutane waɗanda suke irin waɗannan wanda ba kan ka'ida ba din, aka tattaro su, aka ce musu to ga yadda za ku yi don ku kiyaye kawunan.
Hukumar
Aka je aka Nasiriya, aka je aka buɗe wani katotan rami, aka tattara wanda ake tunanin abubuwan da ke da guban ne, aka zuba a ciki, aka rufe. Amma duk da waɗannan irin matakan, mutanen ne ba su ji. Za ka ga gwamnatin za ta kawo matakan wani lokaci, ko da yake ita ma gwamnatin bata zama, bata nuna da gaske take ba sosai, domin wani lokaci ya kamata a ce an sa dokoki an shata su, to dole ne mutane su bi. Waɗanda ba su bi ba aka fara kamawa, aka ce to gashi dan ka saba doka an kama ka, to kila wasu za su tsorata da irin wannan kamen da ake yi. To amma gaskiya babban mataki da ya kamata a yi, tunda an sani cewa mutanen nan lallai ba za su ba wannan abu ba, to ya kamata a riƙa
koyar da su.
Koyar da su yan matakai na kiyaye lafiyansu. Misali, kafin su tona wuri a sa ruwa don kada ƙurar ta tashi. Wannan shine babban ɗaya daga cikin manya-manyan hanyoyin da za a ɗauka, domin wannan ƙurar ita ce ke zuwa, don ai yawanci waɗanda kamar matan aure waɗanda nake cewa da ciki sun zubar da cikinsu ko kuma yaran sun fito da illoli a jikinsu, ai ƙurar ce ke tafiya, ba wai su ma suna zuwa su yi aikin ba ne. Ƙurar ce.
Saboda haka sai aka ce idan mutane za su yi wannan aikin na tonon ma'adanai, a sa ruwa a wurin a jiƙa shi, domin ko an haƙa, tunda ai da gatari da waye suke tonon ƙasa da fartanya. To kaga wajen tonon su kansu ba za su cutu ba, sannan kuma ƙura ba za ta tashi ta je cikin gari balle ta yi ma mutane lahani ba.
Na'am. To madalla, Malam Abubakar, zan sake dawowa gare ka, bari in sake dawowa wurin dokta. Dokta, a wayancan lokutan da suka gabata, kamar yadda ka faɗa, kana ɗaya daga cikin 'yan jarida da suka shaidi wasu muhimman ayyuka da aka yi, musamman na ganin cewa an wayar ma da jama'a kansu yadda za su yi gudanar da wannan aikin ba tare da aikin ya cutar da su ba. Wancan lokacin da aka yi wa'annan, wa'annan irin wani tasiri ne ka ga wannan aikin ya yi, kuma me ya faru daga wancan lokacin zuwa yanzu?
Wato Ɗahiru, kusan tasirin a ce ma babu shi. Wato kamar yadda ka ji Abakar, wato mu Najeriya muna da matsala. Abin da ya kamata mu ɗauka da muhimmanci, zaka ga daga lokacin da aka yi wannan taron, aka kira mu muka ɗauka, aka yi wannan demonstration, abin ya tsaya nawa. Ko su lokacin da muka yi, zan iya tuna da muka yi taron Nasiri a Anka, ai su wani daga cikin ƙauyen da muka yi hira da shi ya ce wato gwamnati da a ce yadda take hitowa da tsari, ana tabbatar da cewa an kai tsarin inda ya kamata kuma a tsare a yi shi. Ya ce yanzu kaga wanga abin da suka koya mana, da za a ce kowace karamar hukuma su ɗauki daba guda su je kuma a tanar, tunda na san lokacin ko kayan safety kits ɗin da an ka ta yi ƙwara 10 ne kawai an ka ta yi su.
A cikin wuraren da ake ana iya samun wuri guda mai mutum 1000.
Kwamishina ɗauki guda, SA ɗauki kits ɗin guda, su da ba haƙan ma'adanan suka yi ba. Ina ji aka ba wakilin sarkin Anka guda, sannan kai daga nan dai yana ganin su ma
Cikin ma'aikatan nan bana jan an ba mutum fiye da uku.
Mutum uku ne kawai. Su ne su aka ce wai su koma da wayan ga safety kits ɗin daji su gwada mutane. So kuma ana magana hukumar ta zo tun daga Abuja, kuma abin da aka turo ta ta kenan. So kaga su kansu ƙauyen ma tun daga nan suka ce to me yasa ba za a tanadi abubuwa irin wayan, ko me yasa ba a zuwa can da ba a yi muna? In aka yi kowannen mu a bashi wayan ga kit.
Watakila saboda
matsalolin tsaron da ake gani. Ce mu in ma da za a sayi da muna wayan abun za mu sayi.
Lokacin babu batun tsaron da kake.
Babu, abun bai bari haka ba. Wallahi gudan cewa yanzu wayan abun ganda za a daga mana su, mu ba matalauta ba ne, za mu iya sayan su don mu kare lahiya.
Suna da kuɗin ai.
To ka gani, so sai abu mai muhimmanci kamin mu tahi wannan break din, wato ya kamata ita gwamnati ka do na san shi Dr. Nura ya ce suna iya ƙoƙari yanzu su ga cewa
Wato shi kwamishinan ma'aikatan muhalli.
An ɗage waga umarnin na hana haƙan ma'adanai domin a samu jiha irin ta Zamfara su dawo a canza tsari, a yi forming ƙungiyoyi na haɗaka na masu abun nan domin gwamnatin Zamfara ta zo ta saka hannu cikin wannan abu. Wato tsari ne mai kyau. In kan lura gwamnatoci ba mu ɗauka abin da ya kamata mu ɗauka da muhimmanci, ba mu ɗauka shi da muhimmanci. Domin da ana yi duk wanga abun ma da bata kai mu inda ake ba. To amma muna ganin yanzu kasancewar shi Nura kaga masani ne a wurin, kuma na biyu yana da sha'awa kuma ya san yadda ake abubuwan. Idan gwamna ya ba shi dama irin wadda ya kamata a bace shi, muna ganin kila yanzu gwamnatin Zamfara indirectly za ta dawo ta ci riba wa'anga tsare-tsare.
To madalla masu kallon mu, lokaci ne da za mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ci gaba da inda muka tsaya a cikin wannan shirin na Zauren 'Yan Jaridu, sai a dakace mu.
A shekara ta 2002, Allah ya jarabci al'ummar duniya da cutar numfashi ta SARS. Bisa ga bin umarnin masana da shugabanni da kuma dagewa da addu'o'i da 'yan Najeriya suka yi, Allah ya kuɓutar da mu daga wannan annobar.
Haka kuma a shekara ta 2009, Allah ya jarabci wasu ƙasashen duniya da wata cuta mai suna masassarar tsuntsaye. Hakan ya sa aka yi hasarar rayuka da dama. To amma saboda dagewa da muka yi da addu'o'i da kuma bin umarnin masana da shugabanni, Allah ya mana rangwame, wannan cutar bata shigo Najeriya ba.
Sai kuma a shekara ta 2012, sa'ilin da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya jarabci wasu ƙasashen duniya da annobar wahalar numfashi, inda nan ma aka yi asarar rayuka da dama. Amma mu a nan Najeriya muka dage da addu'o'i da bin umarnin masana da shugabanni, kuma Allah ya amsa addu'o'inmu ya kare mu daga wannan annoba.
To yanzu gashi Allah ya sake jarabtar bil'adama da wata cuta mai suna coronavirus. Coronavirus cuta ce wadda take shaƙe numfashi, kuma take kama hanci, ƙirji, maƙogwaro da kuma huhun bil'adama. Takan sa wanda ya kamu da ita ya kama wato atishawa da kuma tari. Wannan cuta ta coronavirus takan sanya zazzaɓi mai ƙarfi, hakan yakan halakar da wanda ya kamu da ita kai tsaye.
Haka kuma ita wannan cuta ta coronavirus tana saurin yaɗuwa a tsakanin bil'adama muddin dai aka yi hulɗa da wanda ta harba.
Don haka a kauce ma haɗarin kamuwa da wannan cutar ta hanyar
Haka kuma ku guji shiga cikin taro, ku guji gaisawa da mutane barkatai, muddin ba a wanke hannuwa da man sanitizer ba.
Saboda haka da ni da kai da ke da ku da mu, mu taru mu kai duk wani rahoto da muka gani mai kama da cutar coronavirus ko kuma ciwon zazzabin bera, wato Lassa fever. Mahukunta a jihar Zamfara sun ba da lambobin da za a kira su da zarar an ga alamomi na irin wannan cutar a cikin al'umma.
Lambobin da za a kira su ne
081 65 40 86 96,
080 6303 5385,
ko kuma ka kira 081 0500 9888.
Coronavirus, coronavirus, coronavirus.
Bahaushe yakan ce idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Ka taimaka domin kawar da wannan cutar ta coronavirus a cikin al'ummarmu ta jihar Zamfara da kuma Najeriya baki ɗaya.
Wannan saƙo ne daga hukumar gidan talabijin na Standard Voice.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin Zauren 'Yan Jaridu, shirin tashar gidan talabijin ta Standard Voice, kuma muna tattaunawa ne dangane da muhimman batutuwan da suka jibanci umarnin da shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ba da na hana haƙo ma'adanai a jihar Zamfara, da kuma maganar kafa jami'ar gwamnatin jami'ar jihar Zamfara, wadda mai daraja gwamnan jihar Zamfara Honorable Dr. Bello Muhammad MON ya kafa shugabannin gudanarwa na wannan jami'a a satin da ya gabata. Bari in dawo gare ka Malam Abubakar akan maganar issue, maganar kafa wannan jami'a ta gwamnatin jihar Zamfara wadda aka kafa, wadda za mu iya cewa tsohon gwamnatin da ta gabata ta soma wannan aikin, kuma gashi yanzu gwamnatin da ta shigo ita ma ta ci gaba da wannan muhimmin aiki. Musamman menene ya yi ɗauka hankalinka akan wannan abu?
Wato abu ne mai burgewa ƙwarai da gaske. Abinda ya ja hankali na akan wannan abu da shi mai girma Bello Muhammad Matawallen Maradun ya yi shine siyasa ba da gaba ba da ake cewa lokacin su GNPP su. Wato idan ɗan siyasa ya ƙirƙiri abu wanda yake da amfani ga al'umma, to babu maganan cewa ɗan wancan jam'iyyar ne ko ɗan wancan jam'iyyar ne Kaga shi a tsohon gwamna mai girma Abdulaziz Yari, lokacin da ya ƙirƙiri wannan jami'a, tunanin shi shine a sami yara waɗanda ke son su ci gaba da karatunsu, 'yan Zamfara, su zo su samu wato Maimakon su riƙa zuwa nesa ɗin nan, suna zuwa suna wahala, ga wahalan kuɗin mota, ga risk,
ko ɗan wancan gwamnati. gurabu. haɗaura na
haɗurra da ke ciki na shiga cikin mota da kuma rashin kuɗi, tunda yawanci 'ya'yan talakawa ne zuwa inda za su je wa'annan makarantun nesa da Zamfara, da kuma nuna bambanci da wa'ancan mutanen za su yi masu, tunda ba jihar su bace, tunda za a ce ai kun cika kwatanku, ko kuma wani lokaci kafin su je ma za su ga wasu ma sun riga sun yi amfani da sunan Zamfaran, sun je sun shiga sun samu wa'annan guraben sun shige su. To yanzu aka sai shi Abdulaziz ya yi makarantar a nan wanda zai ba wa yaran nan jihar dama su zo su shiga su yi karatu. To idan wata gwamnati ta zo, za a yi tunanin cewa tunda ba ita ta kawo ta kirkiri wannan abun ba, bar ma a soke, tunda daman da farkon wannan gwamnatin ta Bello Matawalle an nuna cewa ai ma ba za a ci gaba da jami'a ba. Kuma mutane da yawa sun san da haka. Akwai waɗanda suka riƙa kira mu haka, waɗanda muke nan daga nesa. Akwai wani daga ofis ɗinmu daga Abuja ya ce akwai wata ɗiya shi da an ba ta ma gurbin daga JAMB, amma yanzu ya ji an ce makarantar ma ba ta.
To a lokacin ne aka ce da malaman da ɗaliban duk an sa su hutun dole sai an daidaita wasu abubuwa da suka taso na makarantar. To duk wannan cikin jayayyan da ake yi na cewa babu makaranta. To abu mai daɗi shine wannan gwamnan sai ya ga cewa ai akwai amfanin wannan makaranta, saboda haka shi zai ci gaba da ita duk da wa'annan cece kucen da mutane ke ta yi. Ashe shi yana nan yana ta tunanin nashi abubuwan da hanyoyin da ya kamata yi. Sannan wani abu kuma wanda ya ƙara daɗi kan wannan daɗin shine shi wanda aka ba shugaban makarantar, shugaban jami'ar, shi ne ya shugabanci wancan kwamiti din na ƙirƙiro makarantar. Shi kuma shi ma kaga ba shi Matawalle ya sa shi ba, shi ma yaron ya sa shi, kuma sai aka ga ya cancanta, sun yi aiki mai kyau, a nuna mashi an ji daɗin aikin da ya yi, aka tura batun siyasa, aka ce to zo ka shugabanci makarantar nan. To wannan mataki ne mai kyau wanda idan mutanen ko al'umman Zamfara suka riƙa da kyau, to wannan zai kawo ci gaba wanda fiye da yadda za a iya misalta shi a yanzu.
To ba da Malam Abubakar, kamun mu ci gaba da kai, bari in sake dawowa wurin dokta. Wa'annan shagabannin da aka baiwa rikon wannan jami'a ta jihar Zamfara, mafi yawancinsu duk 'yan jihar Zamfara ne, kuma kun san su. Alal misali, na sha karanta wasu bayanai da kake yi dangane da watakila yadda ya kamata a ce an yi makomar jami'ar ta kasance. Menene gamsuwarku da su mutanen da aka damƙa ma ragama wannan shugabancin wannan makaranta da farko, kamun watakila daga bisani mu san waɗanne irin shawarwari gare ku na yadda ya kamata a ce an bayo wa jami'an nan wani 'yancin da za ta gudanar da wasu ayyuka ba tare da katsalandan ba? Alal misali, na kowa ya san cewa yadda siyasa take tasiri ga gudanar da ire-iren waɗanga ayyukan da ake ganin ya kamata a tsaya a yi abin da ya kamata wurin yin su.
To kaga dai na ɗaya, Alhaji Dahiru, dama duk lokacin da ka ji an ƙirƙiro, ana so a ƙirƙiro jami'a mallakar jiha, ko ita hukumar da ke kula da sha'anin harkar jami'o'i, NUC, tsoronta a koda yaushe shine idan aka ce za a yi jami'a mallakar jiha.
Muhara da mutanen da aka
baiwa. Aka baiwa. Na ɗaya dai shi Professor Mu'azu Lawal Gusau ba ɓataccen mutum ba ne ko a Jami'ar Usmanu Danfodiyo University. Ni na tuna da ina ɗalibi, yana ɗaya daga cikin doktoci a lokacin waɗanda sanannu ne ko masu zafi, saboda na san a lokacin mu ya chairing kwamiti na exam monitoring. So mutum ne wanda yana da value for quality, magana ta gaskiya. Mu mun san shi yana da tsauri, ya sanadiyar shi an yi rusticating mutane da yawa waɗanda in dai ke sai kawo hannu ne, wala baya compromise. Mun san shi.
Babu sauƙi.
Babu sauƙi.
Babu sauƙi. Na ɗaya kenan. Na biyu, magana ta gaskiya, ya riƙa mukamai da yawa, ina ji up to level na mataimakin vice, deputy vice chancellor, mataimaki ga shugaban jami'a ta university. So akalla yana da experience na mulki da kuma fahimtar tsari na sha'anin harkar jami'a. Su wa'yan ga mukarraban rijistaran da aka ɗauko, an ɗauko shi ne daga wata kwaleji, makaranta ta gaba ga sakandare. Kusan za ka ga bambancin tsarin bai da yawa, wanda muna ganin in ya zo magana ce ta ya yi reconciling wasu abubuwa. Yana da experience, rijistara ne a wani wuri, an dawo da shi na aimai rijistara na State University. Shi wannan da aka ba basa gogaggen accountant ne, na san shi, na yi aiki da shi. So mutum ne wanda in fact tsari ne yadda aka zaɓo yanga shugabannin, tsari ne mai gamsarwa. Kuma ni ina da yaƙini idan dai gwamnati ta ba su dama irin wadda doka ta kula da dokar hukumar kula da jami'o'i ta ba da, aka cire tsari na siyasa da hannun 'yan siyasa a jami'an nan, ina tabbatar maka akwai yiwuwar jami'an nan ba da daɗewa ba za ta yi picking, kuma za ta cimma tsari kamar yadda sauran jami'o'i na jiha ke. Na ɗaya kenan. Na biyu, abun mai muhimmanci shine gwamna muna kira gare shi yadda ya abun nan da kyakkyawan niyya, kuma yadda barin ma tsarin shugabancin wani ya nuna cewa yana da kyakkyawan niyya ga jami'an.
Siyasa ba ta yi tasiri ba wurin ci gaba da makarantar da kuma
shawara ya ba shugabannin jami'ar ga duk irin damar da doka ta tanada a ba su, ya yi ƙoƙari yadda shi ya faɗa bai da ra'ayi, to ya yi ƙoƙarin tsantsame hannun 'yan siyasa magoya bayan shi ga tsarin jami'an nan. Saboda mi mun gani akwai jami'o, ni inda ni digiri na uku jami'a ce mallakar jiha a Nasarawa State University, amma a tsari na digiri na biyu da na uku, a tsari ga yadda take koyar da tsari na postgraduate programs, wato karatu na gaba ga digiri, Nasarawa State University yau tana ɗaya daga cikin university 15 na farko wanda digiri masters ɗinsu da PhD su aka yi rating ɗin shi one of the best, kuma jami'a ce mallakar jiha.
Amma saboda mi? In ka tafi kaga quality na malaman da suke koyarwa, kaga quality na curricula ɗinsu, kaga quality na irin ɗaliban ma da suke da su, ka duba yau tana ɗaya daga cikin, ina gani tana ɗaya daga cikin leading state university guda uku a Najeriya. Kakkata nesa, dubi Umar Musa Yar'adua, yau shi aka fara ta. Yau ka diba ga su yanzu sun fara digirin digirgir a jami'an nan ko mallakar jiha.
Wani batu, dokta, da ya jawo hankalin jama'a shine maganar ilimin taɓarɓarewar ilimin sakandare a jihar Zamfara, wanda ana ganin kamar ita ce matattarar da za a tattara ɗaliban da za a kaiwa a jami'a. Ana ganin cewa yana da naƙasu sosai. Me ya kamata gwamnati ta yi domin ganin cewa an tallafa ma wannan ɓangaren da shine zai jami'an nan za ta dogara gare shi?
Ka san ni ina ɗaya daga ciki, in ka bi rubuce-rubucen da ni tun lokacin ma da shi Abdulaziz yana gabgakawa har zuwa matsalar da ta zo ga wanga gwamna, ni ina cikin masu ra'ayin cewa magana ta gaskiya, mun san jami'a in ka kawo ta tubali ne na faɗaɗa ilimi kuma na ba wasu dama ma daga wasu wurare su zo. Amma na yi magana cewa ya kamata a ce in ma dole sai a yi mana ga jami'a mallakar jiha, to yanzu akwai tsari ingantacce na yin garan bawul ga tsarin sha'anin sakandare a jihar Zamfara, primary ma da sakandare. Don abin da muke magana, idan foundation ɗinka, wato idan idan tubali Idan tubali bai da kyau, to ginin da za a yi fa babu yadda za a yi ya tsayo ko ya cika ma mutane ido idan suna gan shi.
farko tubali.
Foundation matters ga tsari na ilimin jami'a. So muna magana cewa idan ka dibi alƙalumma na sakamakon jarabawa da muke samu a makarantunmu, ko yaushe za ka ga mu da Yobe mu ne muke zuwa ƙarshe. Ka yana ji a 2017 ko 18 ko shekarar da cikin waɗanda suka rubuta WAEC mutum 28 ɗin suka iya samun credit biyar. So kaga muna magana, sannan cikin mutum 28 ɗin ga ba kowa ma ke da ra'ayin ya tafi jami'a ya karatu ba. Kaga matsala ta farko kenan. Na biyu, muna magana cewa kai nan mun saurari kwamishinan ilimi tare da kai a nan cikin wurin. Idan ka saurari matsalolin da akwai from foundation level, so mu dai zai mu ce to an yi jami'a domin ana son mu ma mu cimma sauran jihohi, amma magana ta gaskiya sai an dawo an yi garan bawul.
Kamar kaka?
Now yanzu akwai buƙatar dai kafa dokar ta ɓace ga sha'anin harkar ilimi na firamare da sakandare a jihar Zamfara. Idan aka yi wannan, gwamnati ta yi ƙoƙari, ko da bashi ne za a ciwo wanda za a biya in the long term, a yi ƙoƙari a dibi need assessment. Ni ko na faɗa ma kwamishina, idan aka ɗauki primary and secondary school assessment report ɗin nan kawai, aka je yanzu aka yi titin wanga report ɗin, aka ciwo ko bashi ne mu yadda a ciwo, in dai za a aiwatar da shawarwarin da a cikin wayan ga rahotanni, because duk matsalar da ake buƙata a sai rahotannin nan sun yi tanadin matsalar. Kuma abu mafi kyau, ga matsala kuma ga mahita. So gwamnati yana da kyau duk wani aiki da za a yi na hanya ko mi, wallahi tallahi idan baka zo kai wa ilimin ka foundation ba, wallahi tallahi abun nan babu wani tasiri zai. So mu nan ni ina mai ra'ayin ko bashi za a ciwo long term wanda jiha za ta biya tsawon lokaci, in dai za a zo a yi garan bawul, a samar da gine-gine waɗanda ake buƙata.
Da laboratories da ɗakunan bincike.
A zo a yi gyaran Laboratories da ɗakunan bincike da na karatu. Sannan a zo a yi gyaran albashin malamai, a ba su allowance allowance, masu buƙatar refresher a tura su su refresher courses, a ɗauki sababbin malamai. So idan aka yi wannan, wallahi shekara 2 zuwa 3 ilimin primary da secondary a jihar Zamfara zai canza. Duk waga kwaskwarimar da muke yi, wani a je ana a buɗe wata cibiya ta horar da malamai, duk ba ta yi. Ko ka je ka horar da malami, ka bashi training sati 2, sati 3, ya zo bai da albashi, ko kuma albashin shi yana karewa hannun union ana cire bashi, me kai?
Ba kai komai ba.
Ba kai komai ba.
Wani batu, dokta, da ya shahi ita ilimin ko kuma in ce karatun jami'a shine maganar ya kamata a ce akwai tsarin da za a tanadarwa ko kuma yadda za a, zan iya cewa yadda za a ba su 'yan jiha kwarin gwiwar su samu su shiga cikin jami'ar. Alal misali, a wasu jihohi ina ganin za a ga baya ga ƙananan hukumomi akwai masu hali waɗanda su ma suna taimakawa, domin da dama da yawa daga cikin 'ya'yan jiha za ka ga wani gashi yana da duk abin da ake buƙata, amma babu halin da zai tafi ya shiga ya samu gurbin karatu a jami'ar. Tun da kasanto wannan sabuwa ce kuma muna so a raya ta, ya zamanta cewa ta cimma tsararta. Alal misali, idan ka dubi jami'ar gwamnatin tarayya wadda annan Gusau, ba dan tana tako ba, in ka kalli irin yadda ta samu ɗalibai, kaga wani abu ne na abu a zo a yaba. Ya za a yi wannan jami'ar ta kamo kawai?
To tsari biyu ne, Alhaji Dahiru. Na ɗai, ni ko last time da aka yi abun na ba da shawara shugabannin ƙananan hukumomi su zo su zauna, ko da turu ma'aikatar ƙananan hukumomi ce, direct grant, a zauna.
Kai, kowace karamar hukuma akalla ta tallafa ma addibi ɗayan talakawa wanda sun samu basic requirement, abin da ake bukata, amma ba wai jami'a ba ko polytechnic uwayensu ba su iya kai su, akwai su birjit wallahi. So a cire siyasa, a zo a zakulo su. Yau idan ana ɗiban mutum 20 20 kowace ƙaramar hukuma, kaga za mu samu mutum A 140, 20 20, za mu samu mutum
140. Mutum 280, kwarai.
Asalin jihar Zamfara.
Kwarai da gaske.
Waɗanda za su iya shiga jami'ar ka.
Kwarai da gaske.
Yanzu ka yi imagining cikin su kila a samu waɗanda mutum 10 su karanta architecture, 10 su tafi medicine, 10 su tafi nursing tun da ana yi, 10 su karanci harkar noma. Idan ka cire special courses guda 60, sorry, guda shida, aka samu mutum 60 'yan Zamfara. Imagine ka ba irin wa'yan ga yaran dama cikin shekara 10.
Kamun in tafi ga Malam Abubakar, wata magana wani batu ma da ya fi jawo hankali na shine maganar darussa ko kuma kwasa-kwasan da wannan jami'ar ya kamata a ce su ne za a dinga mai da hankali gare su. Idan ka kalli watakila jadawalin kwasa-kwasan nata da kuma ita jihar tamu ta Zamfara, inda muka shahara wajen harkar noma da ma'adanai ɗin nan, menene gamsuwarka ga jadawalin nata waɗanda?
Ni na ga bisa ga tsarin jadawali, kaga dai akwai course gaba ɗaya wanda zai koyar da mutane ilimin haƙar ma'adanai, harkar mining. Kaga wannan tsarin harkar geology, sorry, as a course, wannan tsari ne mai kyau because yana ɗaya daga cikin kwasa-kwasan da ya kamata mu ba muhimmanci ko na gwamnatin tarayya muna yi. In fact, na san akwai move da ake mayi yanzu, shi VC namu na Federal University Gusau, a yi ƙoƙari mai da wurin ya zama
cibiyar bincike.
Bayan ma cibiyar bincike, yana so a mai da ita complete faculty na mining engineering, so da a ƙara faɗaɗa kwasa-kwasan. Maimakon ka karanta geology kawai, ana so a mai da shi gaba ɗaya ya zama wuri ne na karatun sha'anin injinanci na harkar haƙan ma'adanai. Wasu kila su yi harkar siminti, wasu je su karanci harkar yadda ake sarrafa ma'adanan, wasu yadda ake zakulo. An kaga dai an raba.
An raba sosai.
So ko mu nan akwai buƙatar in lokaci ko dai su yi ƙara cibiya ta haɓaka shi, a yi research center. Ya kai research center, Bincike, za ka ga Turawa daga waje.
cibiyar bincike wato.
Alhaji kana je yana faɗi a matsayin shi na malami lokaci yana Ingila, cibiyoyi da yawa suna gayyata su je a faɗaɗa bincike. So akwai buƙata haka, saboda mi wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai sa al'ummar jihar Zamfara su fahimci ma ya tsarin na ma'adanai suke, kuma wace irin riba za a iya ci. Sannan kaga sun hito da tsari na koyar da shi a nan aikin noma. Akwai maganar shi agriculture extension, ba da ilimi na harkar noma. Sannan akwai maganar fisheries, harkar kiwon kifi. But inda nake so su ba da muhimmanci shine jami'a gari a Mafara take, sannan Bakalori A yankin Mafara yake.
a can yankin yake.
Mafara na suke.
makwabtaka Da yake ma mafi yawancin ai su ne suke cin riba, an dai shi can wani ɓangare ne, amma can ake cin alfanin shi.
Su kirkiro da wata cibiya ko kuma wurin bincike, research center, wanda zai akan harkar noman rani. Akwai manoma. Sannan yanzu ana magana idan World Bank ta gama gyara, akalla ana sa ran gyaran da za a yi na ana iya samun between 400 kamar ton kimanin ton 400,000 zuwa 600 na shinkafa a shekara in za a recycling.
hectare,
So kaga akwai buƙata ya zan an haɓaka wurin, an bunƙasa, ko kuma an kawo cibiyar bincike domin a ci gaba da zakulo wasu hanyoyi da za a bi wajen ƙara inganta sha'anin noman rani a Bakalori.
To madalla, dokta, idan da sauran lokaci zan sake dawowa gare ka. Malam Abubakar, bari in dawo gare ka. Yanzu da aka riga aka tabbatar da kawo wannan jami'a din, har aka naɗa mata shugabannin da za su ci gaba da gudanar da abubuwa a jami'ar, wace irin riba ce ko alfanu yanzu 'yan jihar Zamfara suke tunanin za su samu daga wannan jami'a?
To, shi ilimi ka san ruwan kogi ne.
Kogi ne.
Amfanin mutum ba zai iya kiyasta ma shi ba. Kuma idan sun yi sake, to wannan amfanin gaba ɗayan shi zai bar Zamfara ya koma wasu jihohi. Kamar yadda na faɗa ɗazu, shine ɗaliban Zamfara yanzu dama ce ta samu tasu. Saboda haka da ɗaliban da iyayen su ya kamata su ɗaukaka wannan abu, su tabbatar da cewa sun raya makarantar nan. Kuma hanya ɗaya ce ta raya ta, shine ku tabbatar da cewa an ɗauki yaranmu daga nan an sa su cikin jami'an nan. Sannan wannan foundation ɗin da shi Dr. Anas yake magana na makarantar secondary, tun daga yanzu aka gwamnati ta ƙara inganta firamare da secondary, ilimi na matakin firamare da na secondary, in aka inganta su, to ina mai tabbatar ma cewa yaran da za a kai wa university ba waɗanda za ka ɗauke su riga-riga ba ne, waɗanda suka san abin da suke yi ne. Za ka ga ɗalibi kafin ya je university zai gaya maka cewa ni ga irin course ɗin da nake son in je in yi, ba irin yadda za a ce kawai a tura su a ce university, yawa, ba shi ba.
ai ya je
Zai ce Lallai so nake in je in karanta misali fannin likitanci, ko kuma zan je in yi aikin noma. Kaga duk inda ka je yanzu a cikin Najeriya, za a ce maka noma ita ce sana'ar mu 'yan Zamfara kenan. Ko me za a yi magana da ko maganan ma abinci da ake yanzu a cikin yanayi na corona ɗin nan, Zamfara tana cikin jihohi guda huɗu da aka ɗauka aka ce su za su tabbatar da cewa an kawo kayan abinci daga cikin waɗannan jihohi.
Saboda yadda ake noma abinci.
Yawwa, to kaga idan yaranmu daga nan suka shiga wannan jami'a suka karanci wannan abu, za a ƙara inganta wannan sashen na rayuwa na jiha. Saboda haka, kamar yadda ya magana, banda fannin noma na wanda muka saba wannan ta al'ada, wannan noma ta rani, ko maganan samun kuɗin shiga ne, noman rani ya fi noman al'ada. Saboda haka idan gwamnati ta ba su ƙarfin gwiwa a yin wannan batun, to ina mai tabbatar ma cewa abin da za a samu a nan sanadiyyar wannan university ba ɗan ƙarami ba.
To madalla. Malam Abubakar, wani batu na gaba shine a kowace jami'a domin ta kahu ta samu irin ci gaban da ya dace, akwai buƙatar ba gwamnati kaɗai ba, duk da yake an ce mallakar gwamnatin jiha ce, akwai buƙatar su kansu 'yan jiha su shigo ciki. Ta wani ɓangare ne kake gani ya kamata 'yan jiha su shigo ciki domin a haɗa ƙarfi da ƙarfe don bunƙasa wannan
Ɓangarori na da yawa. A koyaushe muna da masu hannu da shuni a nan. Kakka manta lokacin da aka kafa wannan ta gwamnatin tarayya, wannan ta gwamnatin tarayya ce. Akwai tsohon minista Yuguda.
Bashir Yuguda.
Yawa, ya je ya yi masu Ya yi masu masallaci, ya masu Ya ba su bus.
masallatai. Ya ba su bus.
Dauda Lawal Dare ya je ya masu hanya, tituna sosai waɗanda duk ta ko ina zaka iya bi. To kaga waɗannan mutane ne waɗanda 'yan kishin jiha ne, sun ga an kawo musu wannan makaranta, bari su ma su nuna gwamnatin tarayyan cewa sun ji daɗin wannan abu. To balle a ce wannan abun na tasu ce. Kuma kakka manta da shi Yugudan da Dauda Lawal ɗin duk suna cikin wannan gwamnatin, aminai ne ma zan ce na gwamnan nan, na gwamna Bello Matawalle. Saboda haka yanzu tun da sun yi wa wancan
ta gwamnatin tarayya, duk da yake dai ta gwamnatin tarayya ce, amma ta 'yan Zamfara ce.
Duk da haka, duk da tun da sun yi wa ta gwamnatin, mu ga abin da za su yi ma
ita wannan da kuma ta Bello Matawalle.
Sannan kuma mu ga waɗanda za su biyo bayan su, mu ga waɗanda za su nuna wa Dauda Lawal ɗin da shi tsohon minista cewa mu za mu nuna muku mun ma fi kusan wannan abu. Kakka manta, a wannan university ɗin a Mafara take. Tsohon gwamnan jihar nan dan Mafara ne, wato Abdulaziz Yari kenan. Shi ma mu ga rawar da zai taka. Mun san shi ya kawo makarantar, bai kare ba daga nan. Ya zo shi ma a matsayin shi na dan jiha mai kuɗi, attajiri, ya zo shi ma mu ga abin da zai iya. Cikin abubuwan da za su iya yi, ba wai a tsaya ga hanya kawai ba. Ana buƙatar ruwan sha, ana buƙatar hanyoyi, ana buƙatar azuzuwa, ana buƙatar, kamar yanzu wani yana iya zuwa, kamar yadda ya ce a kafa wurin bincike, wani yana iya zuwa ya gine musu gaba ɗaya. Sannan kakka manta kuma wayannan manyan mutane sun san wasu kuma abokansu a waje, har wajen ƙasar nan ma suna iya jawo ire-iren su, su kawo su ce ku zo ku taimaka wa jami'ar da ke jihata wanda muka kirkiro, so that za mu sami yaran mu su samu su ci gaba a nan.
To madalla, masu kallon mu, ina ganin saboda ƙarancin lokaci iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin namu na wannan makon. Sai wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin da kuma wasu sabbin batutuwa, da fatar shawarwarin da aka ba da musamman akan waɗannan muhimman batutuwa guda biyu za su yi amfani, su yi tasiri ga al'ummar jihar Zamfara, musamman yadda za a ci gaba da cin moriyar wannan jami'ar da gwamnatin jihar Zamfara ta kafa a nan jihar Zamfara. A madadin bakin nawa, musamman Dr. Anas Sani Anka, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ina godiya jama'a, assalamu alaikum.
Muna kuma godiya ta musamman ga mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Malam Abubakar Ahmad Yallaɓai, muna godiya ƙwarai. Masu kallon mu, a madadin sauran abokan aikin nawa waɗanda suka taya ni hidimar kawo muku wannan shirin, ni da na gabatar, Ɗahiru Sama'ila Mafara, ke cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kamun nan nake cewa a sha ruwa lafiya.